Mu a yau tana bayani ne akan hatsarin zamba cikin aminci, hatsarin cuta ko cutar da wani don neman tara duniyar da tasirin haka akan al'umma. Algushu, cheating, cutar da wani. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ya ku bayi Allah, ku ji tsoron Ubangijinku, ku ji tsoronsa a ɓoye da a sarari. Lallai wa'yannan da suke jin tsoron Ubangijinsu a ɓoye, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar masu da yafiyarsa da samun lada kuma mai girma. Ku shaurara, ya ku uwa masu girma, lallai mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu yi hattara, mu yi kaffa-kaffa da algushu cikin al'amuranmu gabaki ɗaya, mu yi kaffa-kaffa da hatara daga algushu da dangogi da duk wani abu mai shigar algushu, domin algushu haramun ne, haramun ne cutar da zamba da tunanin kuma cewa mutum wai yana da wayo, haramun ne, wanda kuma yake jan mai yinsa zuwa ga wuta. Mu kasance masu sayar rayuwar dindindin na gobe kiyama, mu sayar da wannan rayuwar mai karewa, mu sayi wancan na dindindin. Ba mu sayar da wancan na dindindin don sayan wannan mai karewa ba. Mu sani cewa duk wani mai algushu, mai zamba da cutar da abokanansa, da waɗanda ke tattare da shi, da waɗanda suke kusa da shi, da kowa da kowa, sai ya yi nadama, ba makawa. Nadaman nan kuma tun daga nan duniyar, kafin kuma ya koma can ya gamu da na can na dindindin na har abada. Allah ya kare mu. Lallai mu wanke zukatarmu daga bin son zuciya da bin ayyukan da shaitan zai ringa ƙawata mana su, da bin abun da ranmu ke so, wanda kowa ya sani idan har za a bi son zuciya, abun da ranmu ke so, dama kullun cikin mana umarni ne da abun da yake barna ne, cutarwa ne. Mu kasance tare da masu gaskiya, mu kasance tare da masu gabatar da nasihohi da yin kira zuwa ga yin gaskiya addini, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, nasiha ne. Lallai musulunci ya yi hani daga duk wani abun da zai kai ga tara abun duniya ta hanyar haram. Musulunci ya tottoshe duk kofofin da zai kai mu ga mallakar abun da yake haramun ne. Shi yasa musulunci ya hana sata, musulunci ya hana cin riba da karɓan riba da mu'amalantar duk wani abun da yake akwai riba a ciki. Musulunci ya yi hani ga ƙwace, ka gani a hannun wani ka mai dubara ka ƙwace, ka ce kana da abun saidawa don abun hannun wancan Ka yi dubara, ka yi wayo, ka garwaya shi da wani abu daban don jawo hankalin shi wancan mai kuɗin ya saya abun da zai, wato wani abun naka, bayan ka san akwai cutarwa a ciki, bayan ka san ka sa cuta da mugunta a ciki, ka garwaya wannan abun kuma sai ya zamana ko'ina, ba wai a cikin biranen ba kadai. Idan kana tafiya kayyuka, musamman ko da lokacin mangoro ne, sai ka ga an sa masu kyau a kai, a kasan kuma waɗanda sun kusa lallacewa ko wani abu makamantar haka, sai a zuba su a can kasa. Ko menene wannan al'amarin na zamban da muguntan ko ina sai ya kewaye mu. Sai kwanan nan ba a daɗe ba sai aka yi wanda ya fi kowa yana ji a jikinsa na algushu wajen man fetur, ko ba haka ba ne? Na wannan man feturin da ake cikinsa ba kare shi wahalarsa ba har yanzu. Kaga yi algushu tun daga kan mai kawowa har zuwa kan masu duba da tabbatar da ingancin fetur, an yi algushu, ba mai fita, tun daga kan mai kawowa. Shi yasa kuma al'amarinmu sai dai mu koma ga Allah ne kawai, shi ne mafita. Amma ga mu da man da komai. Yaushe ne wani ya turo min bayanin ko wane ne, Murtala ne a lokacin, ina ganin ni ban kai ɗan shekara ba 5 ba lokacin, yake cewa an yi ku na shi ne ya kifa da gwamnati Yakubu Gowon, ko ba shi ba ne? Shi ne ya kifa da gwamnati Yakubu Gowon don suna ganin cewa mutanensu da arzikin da Allah ya ba su ba su a morarsa, shi yasa suka kifa da wannan wancan gwamnati na wancan lokacin. To a yanzu fa, a yanzu fa ga mu da man, ga mu da yawan al'umma, ga komai, amma sai a jefa mana fitina nan, fitina can, fitina nan, fitina can, don a kwashi arzikin ƙasar, wasu su yi kuɗi da in ma sun mutu ba ko kwandala da za a masu rakiya da shi daga cikin kuɗin nan, kuma sai sun je sun yi bayani. Amma mutum ya gwammace mutane su mutu su halaka don ya yi kuɗi, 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 su sai da lahira don sayan duniya mai karewa, su sai da lahira don sayan duniyar mai karewa. Shi ne abin da ya kai mu. In ba haka ba, in ba don a kudance ba, bayan wancan zalincin akan zalincin da ake yi da lillinka kuɗin da ake ta yi wancan lokacin da Faruku Bello aka sa shi bincike na man da ake shigowa da shi, ai daga ciki abin da aka gano, jiragen man idan wannan ya zo yanzu sai a sake maida shi cikin teku ya sake dawowa. Shi ne faibar nan yanzu, amma shi zai sake dawowa don a sami kuɗin. Wannan bai isa ba, amma sai an zuba kuma abin da zai cutar da bayin Allah, kowa ya mutu don su yi kuɗi. To in sun yi kuɗin ma ga amfanin kuɗin kuma gare su. Duk ba abin da ya kawo wannan illa algushu, tunanin yawan arziki da zan yi, abin da zan samu. Shi ke kawo yaudara da cin hanci da rashawa da ha'inci. In ba haka ba, ina ma'aikatan masu duban abin da ake shigowa da su? Mene aka ɗauke su domin sa? Ba don su tabbatar da inganci duk abin da za a zo da shi ba ne? Bayan tabbatar da yawan, su tabbatar da kuma abin da ya yi daidai ko bai yi ba. Ina suke? A ce abin ya ƙetare an zo da shi tun daga can, a hada baki da mutum don a je a cutar da ‘yan uwansa. Kai kuma da aka ɗauke ka, ka lura da wannan abun ya yi daidai bai yi daidai ba, sai aka baka toshiya, cin hanci ɗan kadan, sai ka juya baya, ku wuce, ku wuce, ku wuce, ku wuce.
Wallahi mala'iku sun riga sun ɗauki record. Kai kuma wannan abun da zaka ci guba ne ka zuba cikinka. In ba ka yi zawon sa nan duniya ba, wallahi sai warin zawon ma sai mun ga gani a gobe kiyama. Allah ya isa. Don mutum ya kudance al'amarin algushu, wannan kaɗan kenan da ya fito mana karara, amma mu ma mu binciki kawunanmu, hatta a cikin ibada akwai algushu. Coge, mutum ya nemi yana wa Allah coge. Akwai algushu a wajen mu'amala. Ina mu'amalantarka amma ina yaudaranka, ba tsakani da Allah nake ma mu'amalar ba. Wajen nasiha, a gaya ma mutum abin da kawai yake son ji, ba so a gaya mai abin da ya kamata ya ji. Wannan kuma fagen malamai ne. Kullum abun da ake son ji za a fada, ba abun da ya kamata a ji ba ne. Wajen shawara akwai algushu. Mutum ya neme ka shawara, ka ha'ince shi, ka mai dubara, ka ki gaya mai abin da yake daidai. Wajen bayarwan ma, kyautar, mutum ba zai tashi yin kyauta ba sai da abincin da shi ma ya san ya lalace sai ya fito da shi. Abincin da ya san ya lalace a cikin gidan shi za a fito ma mai gadi da shi. Ko abun da ya ga cewa ya lalace shi zai fidda yi kyauta da shi. Hatta wajen kuɗi, idan mutum zai yi kuɗi, zai baka kyautan kuɗi, sai ya duba wayanda sun riga dama ya ijiye su da daidawa sun gama lalacewa, wayanda ko shakarsa ma kaga zai sa ma guba, shi zai fito da su, wai ya je mala karɓa wannan fi sabilillahi. Bayan Allah madaukakin sarki yayi umarni ya ce, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati me ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi. Amma wanda ya gama lalacewa, hatta kuɗin fa, kuɗin haka zaka ga wani ya fito da kuɗin da suke cikin aljihu, to wanda ya fi tsohuwa shi zai ba da sadaka, shi zai fi da ya ba da sadaka. Hatta wajen ba ma Allah sai an mai algushu. Bayan ya ce ku bayar daga cikin kyawawa da ɗaɗaɗan abun da kuka fi so na abun da ya mallaka muku. Algushu wajen ma'aikata, ma'aikata na ofisoshi, ga aikin 'yan kadan daga cikinsu ya shafi kowa da kowa. Abin da ban mamaki, a biya mutum makudan kudade, don daga cikin ma'aikatun da ke biyan ma'aikatansu makudan kudade akwai irin ba kamar NNPC na daga cikinsu, in ba su ne ma number one ba. Amma a sami 'yan kadan daga ciki, 'yan cin amanar kasa da al'ummarsu, su kau da kai a cutar da al'ummarsu. Sannan kuma wannan ya ce ai wani ne shigo da shi, wancan mai ce, lokacin da kuma ake cin riba ba mai jin bakin, ba tona, ba tonan silili. Aka da mana tonan silili, ranar tonan silili na nan zuwa, yau matubula menene sara'iru, muna nan. Algushu cikin saya da sayarwa. Dukkanin al'amura in ka duba, ya ku yanwa masu girma, akwai algushu, zamba da mugunta da keta a cikin al'amuran. Ya ku yanwa masu girma, wataran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa musalla wajen sallah, sai ya ga mutane suna ta saya da sayarwa, yana ta saya da sayarwa. Sai ya kira su ya ce, ya ku taron ‘yan kasuwa, ya ku taron ‘yan kasuwa, ku shaurari da amsa ma kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka ji wannan kirar, Kowa ya daga kai, sai aka nufaci aka fara kallon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna shaurara mai zai gaya musu. Sai ya ce, ya ku ‘yan kasuwa, lallai za a tayar da su a gobe kiyama fujjaran, fajirai, maketa, mugaye, illa manittakallaha, sai wanda kadai za a rufa mai asiri a ranar, sai wanda ya ji tsoron Allah, wa barra, ya yi biyayya ga Allah, wa sadaka, ya yi gaskiya cikin sayarsa da sayarwarsa. Ya sake fada a cikin abin da Turmizi har wa yau ya ruwaito cewa ɗan kasuwa as-saduku, mai gaskiyar, al'aminu, amintaccen, ma'an nabiyyin, za a tayar da shi ne tare da annabawa da masu gaskiya da shahidai. Ashe kasuwanci akwai albarka, amma akwai masu rena albarkar, akwai masu rena ‘yan kadan da suke samu, shi ne ke kai su ga tunanin su yi tsoge cikin abun don su yi yawa, wato abun da za su samu ya yawaita, ko da kowa zai mutu. Hakanan akwai tsoge da mugunta da keta a cikin al'amura na shugabanci. Ma'qil bin Yasar, kamar yadda Imamu Bukhari ya ruwaito, yana cikin rashin lafiyarsa na mutuwa, sai ya ce, ya ku jama'a, na faji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani bawa da Allah mai daukakin sarki zai ba shi kiwo wa'yansu mutane, ya ba shi kulawar wa'yansu mutane, ya sanya wa'yansu a ƙarƙashin kulawarsa, sai ya je bai masu rangwame, bai masu sauƙi, bai sama masu sauƙi cikin al'amuransu, face wannan a gobe kiyama ba zai shaki kanshin aljanna ba. Duk kaga wannan tattali ne mai tsanani wanda kowa da kowa da ku in da ni in da mu ɗin gaba ɗaya mun shiga ciki, don kowa na da abin da Allah ya sanya a karkashinsa na kulawa. Kaɗan ne ko da yawa ne, kada ka ji ka ce ka ji na ce shugabanni, ka yi tunanin wa'incan ne kadai, nasu dai ya fi na kowa girma, nasu ya fi na kowa mene girma. Tun daga kan mai gida har zuwa kan gwamna da shugaban kasa, wallahi su ji tsoron Allah. Kowa ya ji tsoron Allah, ya yi abin da yake daidai ma wa'anda aka sanya a karkashinsa, ya kula da su ba tare da ya ha'ince su ba, ba tare da ya ha'ince su ba, ya yi duk abin mai yiwuwa da zai kawo ma al'ummarsa sauƙi. Kai mai gida, kada ka je ka jawo ma iyalanka wani wahala da takura. Hakanan kansila, ciyaman, gwamna, shugaban kasa, duk wanda kuma aka bashi wani yanki na al'umma na ya kula da su, ya ji tsoron Allah madaukakin sarki. Ma'aikata su ji tsoron Allah madaukakin sarki, wajibi ne a kansu su ringa yin nasiha da yin daidai da kamanta gaskiya cikin ayyukansu da aka ɗauke su domin su. Su ringa sauke abun da ke kansu na nauyi ba tare da sun ha'inci mutanensu ba, ba tare da algushu da yaudara ba, ba tare da jinkiri zuwa wajen aiki ba.
Amma a yau in ya ka gan kai za ka kawo masu mataiko wajen abun, sai ogan a gama a hada baki da ogan, sai ya ce za ka je conference sati mai zuwa. To sati mai zuwa in nan za a zo da abu wani abu na mugunta da keta, kai kuma an tura ka. Kafin ka dawo an riga an shigo da shi. Duk abubuwan da ke faruwa na cutar da al'umma, wallahi, wallahi suna daga cikin abun da ya sanya mu cikin wa'annan abubuwan na wahalhalu da fitintinu da muke cikinsa. Shi yasa musulunci ke da daɗi. Duk wa'annan abubuwan fa, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza. Yin kazan ga sakamakonsa, yin kazan ga sakamakonsa, yin kazan ga sakamakonsa. Sakamakon nan kuma da zai zo ba zai takaita kan masu yin ba, zai game kowa da kowa. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum me khassa. Sai da Allah madaukakin sarki ya nununa mana komai, illan kaza gashi, illan kaza gashi, illan kaza gashi. Kowa ya sani abun da aka ɗora masa na aiki amana ne a kansa. Ma'aikaci aikin nan amana ne a kansa. Malami aikin malantan nan amana ce a kansa. Ɗan kasuwa aikin kasuwancin nan nashi amana ce a kansa, kuma za a tambaye shi. Malami shi ma amana ne, ilimin nan da Allah ya bashi amana ce a kansa. Alkali, wayyo, alkali aikin alkalancin nan amana ce a kansa. Kai mutum na cikin iyalinsa, iyalan nan amana ne a kansa. Haka nan ma mace a gidan mijinta da cikin 'ya'yanta, duk wa'annan amanoni ne a kanta. Ya ku yanwa masu girma, ku sani cewa komai Allah ya ɗora ma kowa na wani nauyi da zai sauke. Kamar ka ji mutum an bashi kansila, ko ya ce ya ci kansila, ko an bashi kansila, ko ciyaman, ko gwamna, ko shugaban kasa. In aka je a gaya mai ne muna tausaya maka, amma sai ka ga murna ake yi, sai wai ana walima. Ba za a mai walima ba sai ya gama lafiya. Ba walima za a mai ba, wai lokacin da ya hau sai an mai walima. Wannan ba walima ba ne, taro za a yi a taya shi kuka don wani abun da ya ɗora ma kansa ko aka ɗora masa. Amma yau me ke faruwa? Wajen walima na sai kaga kowa da kowa ya je don ya gan shi, amma in ya sauka sai ya rasa kowa, ko gidansa ba mai sallama. A daidai lokacin da za a je a taya shi murna ya gama lafiya, lokacin na kowa ya wace masa. Balle kuma an baka CBN governor, ko an baka menene NNPC GMD, ko an baka wani, ko an baka wani, a lokacin da zaka ga kowa yana ta tururuwa, kai ka san su. Allah ya sauwake ma rayuwar nan namu. Ya ku yanwa masu girma, amana ce Allah ya ɗora mana duk wani matsayi ko wani aiki ko menene, kada mu ga kamar ɗaukaka ce a gare mu. A'a, laysat tashrifun wala wijahatun, wa innama hiya mas'uliyya wa taklif. Nauyi ne, nauyi ne aka kara mana. Allah ya taimake mu ya kuma ba mu ikon sauke wannan nauye-nauyen da ke kanmu. Allah da kansa ya yi umarni cewa a ringa sadar da isar da da sauke amanonin da sadar da su ga ma'abutansu. Duk wani nauyi da Allah ya ɗora maka, ka tsaya tsakaninka da Allah ka yi shi yadda ake so. Abun da muka fuskanta a kwanakin nan, Allah madaukakin sarki ya kare mu, muna tunanin mun wuce wannan wajen tuntuni. Ashe akwai masu mugun nufi har yanzu da suke bibiyan abun su kawo wa al'umma takura da wahala. Allah ya kare mu daga sharrinsu, domin al'amarin nasu yakan game kowa da kowa ne. Wannan shi ne abin da mu a yau take ɗauke da shi. Muna kuma yin tsokaci da kara kira ga shugabanni. Abin da muke cikinsa na kashe-kashen da kisan gillar na nan da can, kowa na ta kare yankinsa.
Abun da aka daɗe ana yi kuma na ci gaba. Mu wanda yake nan ne muke maganarsa, wayanda kuma ake wa mutanenmu a can sai kowa kuma ya kama bakinsa ya yi shiru. Abun da ya faru kwanan nan a jihar Abia, a Abia ne ko kuwa ina ne, na zuwa kasuwan 'yan arewa masu sai da dabbobi. Aishe sa ni wallahi da ni zan sami shugaban 'yan kasuwar, a daina kai kayayyakin can, sai a daina kaiwa. Idan za su saya su zo mana nan, su zo su saya a nan. Abin da ya fi kamata kenan. A kafa kasuwannin nan, abin da zai taya ma da hankali, su zo nan suna da garejinsu daban, suna da kasuwansu daban, suna da komai nasu daban, ma'aikata a cikin sai su ba kowa. Amma mu mu tafi can sai a killace mu, sai a yi komai, ba kuma isa ku yi abun da kuke so ba a kasansu. A kashe mutane, a kashe dabbobi, sai a kai musu. Abin da ya fi kamata kenan mataki. Domin idan abin ya fara yawaita, abin yakan kawo ko ina kuma sai ka ga an ɗauka. Abin da kowa ke ji da shi yanzu ya isa. A daƙile shi, in sayarwa za a yi a kai masu komai a sayar. Mu ne kadai in arewa ake ma wannan. Mu ne kadai, sai kuma ku ga kowa sai ya kama bakinsa kamar sa makulli an rufe. Su zo nan su saya, a kafa kasuwan Ajeba, a kafa kasuwan a gaban Lokoja ko a Lokoja, shikenan su zo su saya. Abin da ya fi kamar kuɗaɗen su zo mana nan, ba wai mu mu kai masu ba, a kai masu kuɗin, sannan a kashe ku, a kashe, a hana ku abin ga. Abu akwai tashin hankali. Dole gwamnati ta lura, ta ɗau mataki. Wa'annan tsiraru ne, duk wa'anda kuma suke tsiraru za su kawo ma masu yawan fitina, kashe su za a yi, kashe su ya kamata a yi. Domin me? Wa yas'auna fil ardi mene? Fasadan. Kashe su ya kamata a yi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya ba mu a ƙasar mu. Fitintinu da rigingimun da suke kewaye mu ta ko'ina, Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen su. Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen su. Shugabannin mu Allah ya musu jagora zuwa ga abin da yake daidai da adalci. Allah ya musu jagora zuwa ga aikata abin da yake daidai da adalci. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.